Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An shigo lafiya?
Lafiya lau Malam Abubakar.
Ya hanya?
Alhamdulillah, akramakallah.
Malam, kamar yadda na yi gabatarwa, gaskiya a matsayinka na matashi wani zai so ya ji to har ta ina ka faro ka zo zuwa nan inda kake.
Na'am.
Wataƙilan a cikin bayanin da za ka gabatar na wane ne a Sheikh Dr. Abdulshakur Yusuf Zaria, wani zai ga akwai abubuwan koyi a rayuwarsa, ya ga in yana so ya zo inda kake ko ma ya wuce. Wane ne Sheikh Abdulshakur Yusuf a taƙaice?
Abdulshakur Yusuf an haife ni a birnin Zaria kuma ɗalibi ne ga Sheikh Ahmad Makar Sa'id Zaria.
Na'am.
Na bar Nigeria 2000, farkon 2002, inda na je ƙasan Misra, wato Egypt kenan.
Na'am.
Na yi karatu a Al-Azhar. Bayan na gama Al-Azhar na koma masters degree. Bayan na gama Al-Azhar na yi diploma kamar shida haka ko bakwai a different Na'am, eh, diploma shida ko bakwai a different university haka.
Bayan digiri ɗin? Na'am. Na'am.
Diploma akan fannoni kala-kala, computer, irin da normal diploma din na haka. Daga nan sai na tafi Cairo University na yi masters akan Arabic literature.
Na'am.
Kuma a shekara 2005 aka zaɓi research ɗina akan the best research a cikin research na 10 mafi kyautar da mafi kyawawa a Egypt, mafi inganci a Egypt.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bayan nan na tafi Al-Munufiya University, ita ma jami'an gwamnati ne. Na karanta shi ma PhD akan Arabic literature a wannan. A lokacin da na gama masters, ministan ilimi, ministan minista Ministry of Higher Education na Egypt sun bani award.
Na'am.
To kuma daga nan ne suka minista ya ɗauke ni a matsayin mai bashi shawara ga certificate na Nigeria da na West Africa.
Na'am.
Wato ga a ministan ilimi na Egypt, na Egypt.
Ministan Najeriya ko ministan can Egypt? Na Egypt ya zaɓe ka a matsayinka na ɗan Najeriya.
Exactly. Exactly. Na yi shekara 4 ina wannan harkan. Da kuna bin ka Nile TV Nile, za ku riƙa gani da abubuwan da ya shafi Nile na Egypt sananne ne, international ne.
Mm. Na'am.
Za ku riƙa duk abin da ya shafi harkan, abin da ya shafi certificate in ba NECO, WAEC, na NABTEB, INBAIS, duk ni nike handling ɗin wa'innan abubuwan ga yaran Najeriya wanda suke so su mene su karatu a makarantun Egypt, either na private university ne ko government university.
Egypt. Na'am.
To wannan shi ne takaitaccen tarihi na.
Tarihi na.
Na'am.
To zuwa yanzu kana aiki ko karantarwa ko wani abu da wani abu, kana matsayin zaman kanka tukuna?
To na dawo har ga Allah lokacin da na gama PhD na sami wannan karantarwa a wata university, Friends University a Italy.
Italy.
Eh, to daga nan sosai su Faculty of Arabic. Na gama komai da sauransu, aka bani shawarar dai in dawo gida in me ake ce mashi in yi service.
Na'am.
Tunda ka san Najeriya dokansu, in ka gama digiri baka wuce 30 years ba, to ko shekara 60 kai dole ka zo kai wannan NYSC ɗin nan.
NYSC da na'am.
Saboda in baka NYSC ba yana nufin baka da kishin ƙasa ko baka san inda duk dai daɗewa dai gida za ka dawo, kuma gida za ka zo ka yi aiki a gida.
Ka dawo.
Na'am, wannan shine takaitaccen tarihi na.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Zuwa yanzu dai ba wani aiki da ake yi a kai tsaye yanzu.
Babu wani aiki da ake, ina zaman kaina.
Kana zaman kanka ne izo.
Na'am.
Na'am, na'am, na'am.
Na'am.
To a zamanka a matsayinka na ɗan Najeriya wanda har ka samu irin wannan dama, kace shekarunka 19 a ƙasar Misra, a Egypt kenan.
19. Na'am, na'am. Eh, eh.
Wanda hakan har ya kai ga ka samu damar a baka mai ba da shawara ta hanyar shahadu, ma'ana certificate, a ƙarƙashin ma'aikata ko kuma ministan ilimi na ƙasar Egypt.
Na'am.
Wanda hakan gaskiya ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a matsayin mu na 'yan Najeriya mu ji cewar har akwai ɗan ƙasanmu da aka ga nagartarsa har ta kai ga an zaɓe shi, aka ce an ba shi wani matsayi a wata ƙasa wanda ba abin da ba su da shi, amma kuma suka zaɓe ka don ka taimaka musu.
Na'am. Na'am.
Wannan ya nuna cewa akwai abin da suka lura da shi har suka baka.
Na'am.
To yanzu a wannan damar da ka samu, wace riba ka ci, wace gudunmawa ka baiwa ita kanta ƙasarka da 'yan ƙasar da kuma in ce ita ma kanta ƙasar Egypt ɗin?
Na'am. To wato ƙasan Egypt, gudunmuwan da na fara zan iya cewa akwai gudunmuwan da har ga Allah na ba Najeriya kuma na ba Egypt.
Na'am.
Farkon akwai Egypt da suna da ruɗani A harkan certificate ɗin Najeriya. Duk da in kafin a karɓe ka sai an je Ministry of Higher Education na nan Najeriya, an je kai stamping a Ministry of Foreign Affairs, sannan ka je Embassy Nigeria. To suna rudani, suna da rudani akan doubting ɗin wanzubi certificate ɗinmu. Gudunmuwan da na ba da shine, duk da makarantu, kasan Egypt, makarantu duk da private sun baka admission, to bai cika ba. Sai Ministry of Higher Education sun yi confirmation ɗin wannan mene, wannan admission ɗin. Ya za su yi? To na ina ganin ni na fara creating ɗin cewa duk certificate ɗin da aka zo da shi daga Nigeria, duk bayan an gama wannan process ɗin, sai mun shiga ministry da kanta, sai ka zo ɗalibi ko daga Nigeria ya zo da abin da ake ce mashi scratch card. Scratch card ɗin nan, Ministry of Higher Education ita da kanta za mu shiga mi confirmation, mi confirming ɗin certificate ɗinka gaskiya ne ko ba gaskiya ba, akan su yadda jami'an da ka gabatar kake so kai karatu ka, me ake ce mata, ka su baka admission.
Admission.
Na'am, eh.
Na'am,